Tana ƙara karatowa, a lokaci guda kuma da jam'iyyun adawa suka fada cikin wani hali, inda wata jam'iyyar takan samu 'ya'yanta suna ficewa daga jam'iyyarta suna komawa jam'iyya mai mulki. Wasu jam'iyyun kuma sun tsinci kansu a cikin faɗar rikicin cikin gida, inda abubuwa dai ba daɗi a wasu jam'iyyun. Zuwa yanzu shirin Siyasar Mu a Yau ya yi wani shiri na musamman dangane da duba waɗannan rikita-rikita na jam'iyyu. Sai dai shirin ya fara ne da jam'iyyar ADC, inda ta tattauna da Honorable Nafi'u Bala a ofishinsa da ke lamba 4 a Marin Ikejiyana da ke Asokoro a nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin ya fara da jin shin waye ne matashin ɗan siyasan kuma ɗan kasuwa wadda ya jima a fagen siyasa ana damawa da shi tun daga matakin tushe, ma'ana dai daga jihar Gombe ma da a cikin siyasan ya tsunduma a kansa, duk da kasancewar sauran 'yan uwansa shahararrun 'yan kasuwa ne sanannu, amma shi Honorable Nafi'u Bala, me yasa shi rungumar siyasa a 'yan shekaru kankani a wancan lokaci?
To, sunana Honorable Nafi'u Bala. Kamar yadda ka faɗa, siyasa ba ta rago ba ne, siyasa jajircewa ne. Kuma ba za ka taɓa zama cikakken ɗan siyasa ba sai kana da abu uku. Na farko, ka fara siyasa daga grassroots, wato daga ƙasa, daga tushe. Na biyu, ka yi amanna da jajircewa da bin aƙidar siyasar da kake yi, ka yi amanna da ita za ta kai ga nasara. Wato idan kana wata jam'iyya, to duk rintsi, duk wuya, duk daɗi, ya zamana kana cikin wannan jam'iyyar. Na uku, ya zamana cikin yardar Ubangiji kada ka yadda ka ci amanan waɗanda suka amince da kai, waɗanda kuke tafiya tare, magoya bayanka a kowane yanayi. To wannan zai taimaka maka da izinin Ubangiji ka kai duk inda ba a tunanin ɗan adam zai kai a rayuwa. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Kamar yadda ka faɗa, tun tasowa na ni na taso a wani babban gida. Gida wadda mahaifinmu ya haife mu mu wajen 40. To a cikin gidan kuma gaba ɗaya kasuwa ake yi. Sai ya zamana ni kaɗai na tashi da ra'ayin siyasa tun ina ɗan ƙarami na. Don na fara yin siyasa na zan ce a dawowan wannan republic ɗin, wato 99 na fara shiga takarar siyasa. Lokacin da aka kafa jam'iyyun siyasa, ni na ɗauki ra'ayin bin jam'iyyar APP. A wannan lokacin Abdulsalam kenan zai bar gwamnati. To da izinin Ubangiji a wannan lokacin tun ina gwagwarmaya har yau ni ban taɓa shiga cewa na yau na bi ruling party don kwaɗayin abun duniya ko wani abu ba. A kullum ina gaya wa matasa cewa jajircewa na yana daga cikin abun da yake taimako na. Yau na fara yin siyasa tun daga grassroots har na kai ƙololuwa, na riƙe mukamai kala-kala tun daga ward level har national level. Da farko na taɓa zama ɗan takarar kansila a jam'iyyar APP a Nasarawa ward, wadda a lokacin muka samu canjin gwamnati na da muna tare da Alhaji Abubakar Habu Hashidu, sai aka samu muka faɗi zaɓe a 2003, to PDP ta karɓa. To daga lokacin kuma NNPP sai ta shiga wani ɗan ruɗanin siyasa wadda kullum wannan crisis na ɗan faɗa da ake a ciki yana daga cikin adon siyasar, alama abu ne zai yi kyau. To sai na jona jam'iyyar ACN lokacin a 2006 Obasanjo ya zo shi, ai Atiku Abubakar ya zo shi, suka samu matsala da Obasanjo, ya zo ya ce mana to mu zo mu tafi. Still da Alhaji Abubakar Habu Hashidu muka tafi ACN. AC lokacin tana ma ACD. Muka tafi AC ta zama ACD ta zama AC a kafin zaɓe. A lokacin na yi takarar ɗan majalisar jiha a Gombe ta Arewa. Kafin nan kuma ina daga cikin shugabannin wannan jam'iyyar a jihar Gombe. To da izinin Ubangiji jam'iyyar ta zo ta zama weak. To a matsayina na ɗan siyasa kullum nakan duba wa kaina da al'ummar da nake tare da su mafita. Akwai jam'iyyar DPP mai alaman abarba. Suka zo a lokacin bayan mun shige ta da shekara 2, Sai na zo na zama shugaban jam'iyyar a jihar Gombe. Ina riƙe da jam'iyyar shekara 5, ni ne state chairman na wannan jam'iyyar. Duk jihar Gombe ba inda ba a san jam'iyyar ba, saboda jajircewa irin na yanzu da kuma tabbatar da an bi haƙƙin jama'a, ba za mu yadda wasu suka zo suka susutar da shi ba. To, at the end of the day, ina so in gaya maka, a wannan jam'iyyar DPP din, saboda cancanta na da komai, ya sa bayan 2011 elections aka zo muka taho convention nan Abuja, duk an yi zoning position, aka ce an ba wa national secretaryship daga northern state, southern state su je su kawo national chairmanship. To, I am the only person wadda na zo unopposed a lokacin, na zama national secretary na jam'iyyar DPP a wancan lokacin, har ranar da aka zo 2019, immediately after 2019 election, aka zo aka yi deregistering din jam'iyyu. To, a wannan lokacin fa shine fa muka zo mu su waɗannan jam'iyyunmu, dama muna da ƙungiya da muke gudanar da, ana ce mata IFAC. Kowa ana gane performance ɗin shi a siyasa. Jam'iyyun da suka contacting ɗina, don Allah ka zo mu haɗu mu ciyar da jam'iyyar nan, ka zo mu haɗu. Jam'iyya sun kai 10. Sai na zo na duba alaƙata da tsohon national chairman na wannan jam'iyyar, muna kusanci tare, kusan shi ba mazauni ba ne. Ce don Allah ka zo ka ba mu gudumawa saboda ƙwarewarka a siyasa da kuma jajircewanka. Da yardar Ubangiji na je na yi consultation, na ɗebo duk wasu al'ummar da muke tare a jam'iyyar DPP ɗin da muka shigo jam'iyyar African Democratic Congress, ADC. Da a arewacin Najeriya ba wadda ya san ADC, ba a santa ba. Amma da izinin Allah da yardar Ubangiji, cikin sahalewarsa ya yardar mana, muka jagoranci wannan abun. Yau ya kai ga jam'iyyar nan a arewacin Najeriya ta yi ƙarfin da ba wata jam'iyya da take da shi, sanadiyar jajircewa na. Ina so in kai ka yau jam'iyyar nan yau duk in matakin da ta kai, ina daga cikin wadda nake bugan ƙirji na prouding ni na jagorance ta zuwa wannan matakin, har ya kai ga mutanen jam'iyyar duk ƙasar nan suka amince cewa Nafi'u Bala ya zo ya zama mataimakin shugaban jam'iyya a zaɓen a taron jam'iyya na ƙasa da muka yi a Zaria a 2022. Na zama deputy national chairman na jam'iyyar. Muka ci gaba da gudanar da al'amurori na jam'iyya tare da tabbatar da jam'iyyar ta kafu, ta zauna da ƙafafunta har yau inda ka ganta a yau.
Na a honorable, akwai waɗanda suka kake kallo a matsayin wato shugabanni abin koyi a gare ka, ko kuma a ce iyayen gida a siyasa?
To, lalle a siyasance ni ɗan siyasa ne wadda ina party politicians na shugabancin jam'iyya. To, as far as kullum ka yadda da cewa idan aka zo yin al'amura na tafiyar da party, shugabancin jam'iyya a kowane mataki da shugabanci tafiyar da al'amura na primaries na zaɓe, to a matsayinka na shugaba kada ka yadda ka ce wane shine nawa, wane ba nawa ba. Ka zama kowa naka ne, a bi ka'ida. Muna da party constitution, dokar zaɓe, Electoral Act yana guiding ɗinmu, akwai constitution na Najeriya. To, duk da ka ce a ringa bin ka'idan nan, to in Allah da duk wanda yake tunanin zai zo shi ya yi wani manipulating wani harka a tafiyar jam'iyya ko wani al'amuri na siyasa, to ba zai cimma muradinsa a kanka ba ko kuma a jam'iyyar da kake.
To, na san dai masu kallo sun ji waye wannan Nafi'u Bala da kuma irin gwagwarmayar da aka sha zuwa yanzu. Bari mu kalli jam'iyyar ku ta ADC. A 'yan kwanakin baya an ga yadda aka samu tururuwa shigowa wasu tsofaffin gwamnoni, wasu jigajigan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban suka tururuwa zuwa jam'iyyar ku ta ADC, ko kuma suke kiran kansu 'ya'yan jam'iyyar ADC. Amma kuma sai wato labari sai ya canza zani, ma'ana sai a ga cewar waɗanda suka shigo ɓangaren su daban, waɗanda aka samu masu sauƙin baki su ma kowa ya ja nashi. Shin menene faru da haka har aka zo da wannan matsala?
To, alhamdulillah, abun da ya faru shine a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar ADC, wadda shekara da shekaru muke gudanar da al'amurorin jam'iyya, Akwai wasu mutane waɗanda suka haɗa kansu a matsayin group, suna kiran kansu 'yan coalition, haɗakan jam'iyyu, waɗanda suka fito daga jam'iyyar PDP, wasu daga Labour Party, wasu daga APGA, wasu daga APC. Suka ce su wa'annan sun dare, sun bar wa'ancan jam'iyyun saboda ba a musu adalci. Suka zo suka same mu a jam'iyyance, suka nuna sha'awarsu na za su shigo jam'iyyarmu. Muka tambaye su a matsayinmu na shugabannin jam'iyya, muka tambaye su, to me yasa kuka yi ga sha'awar za ku bar wancan jam'iyyar ku shigo mana? Domin mu san dalilan da zai sa ku baro can. Idan muna da wannan naƙasu, sai mu kuma mu san yadda za mu gyara. To abun mamaki shine bayan mun gama meeting da su, mun amince za mu saka rana, za mu naɗa kwamitoci domin a karɓi waɗannan mutane, saboda wasu tsoffin gwamnoni, tsoffin sanatoci, wani tsohon vice president, manya-manyan mutane 'yan siyasa da suka dama a baya, suka yi shekaran jiya, suka yi jiya, suke so su yi yau. Abun mamaki, bayan mun gama meeting wata rana ɗaya, sai muka ji labari shugaban jam'iyyar ADC, a matsayina na deputy national chairman ba ni da wannan masaniyar, sai na ji labari kawai sun tafi wani hall cewa ya sauka da ya sanar ya sauka da mukaminsa, sakatare ya sauka, wasu 'ya'yan jam'iyyar mu working committee da suka fiffito suka ce sun aje mukaminsu. Amma shi shugaban jam'iyyar nan a lokacin sai ya ce fa ya miƙa wa wani wadda mu ba ɗan jam'iyya ba, ba mu san da shi ba jam'iyya. Mu a matsayinmu na zaɓaɓɓu a cikin jam'iyyar nan wadda convention ne kawo mu, ya muka ce a'a, wannan abun mamaki ne, wannan ya saba wa ka'ida. Sai muka drawing attention ɗin shi da waɗannan mutane cewa wannan abun da kuka yi ya saba wa ka'idar jam'iyyar mu. Muna da party constitution, muna da Electoral Act, muna da constitution na Najeriya, ya faɗi dokoki na shiga jam'iyya da kuma ƙa'idar zama shugaba a jam'iyya, wadda mu a jam'iyyance ba mu yi convention ba balle muka canja wata doka. Shi kuma wancan ya ce ai ya je wani hall ya yi wani taro da wa'annan mutanen da wasu mutane da ba mu san su waye ba, sun canja wa'annan dokokin. E, wadda kuma ba a canja doka, Electoral Act ya ce sai a convention, mu ma party constitution ɗinmu ya ce sai a convention. Sai muka ce to wannan mutanen dama jam'iyyunsu suna ta fama da fitintunu, fitinar da suka creating a wa'ancan jam'iyyun shine yasa za su baro, bari mu ma su zo su kawo mana wannan fitina. Ko kuma abun da muke zarga, gwamnati ne ta turo mana wa'annan mutanen domin sun ga irin tsayuwar daka da muka yi domin mu tabbatar mun ƙwace gwamnati a 2027 a wannan ƙasa da muke ciki. Muka yi zargi, zargi biyu muka yi: ko kuma wayannan mutanen sun zo ne su lalata mana jam'iyya, ko kuma gwamnati ne ta turo su su kawo mana naƙasu domin yadda suka lalata jam'iyyunsu da ta musu. Wani ya yi mataimakin shugaban ƙasa a waccan jam'iyyar, ya yi gwamna, wani sanata, wani reps, wani a APC, wani duk wannan abun da jam'iyyun suka musu, sai da suka tabbatar sun destroy jam'iyyun, babu zaman lafiya, kamar yadda ƙoƙarin da suke so su yi yanzu su zo su faction da jam'iyyar da muke ciki yanzu. Wadda a yau ina tabbatar maka da cewa ina cikin ofishin jam'iyyar ADC na ƙasa, wadda duniya ta sani, nan ne jam'iyya ta sani. Amma yau an wayi gari wa'annan mutanen sun tafi sun ce sun je sun buɗe wani ofishin wani ɗan takara, campaign office ɗin shi, ya ce wai nan ne ofishin jam'iyya, wadda duk duniya ba a yin irin wannan demokradiyyar. Don haka a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar ADC muna Allah wadai da irin halayen wayannan mutane, kuma muna kira gare su da su canja salo na siyasa. Demokradiyya ba a yin ta da irin wannan salo. Wani ya shi a cikinsu sun wani ya shekara 80, wani ya shekara 70, amma duk siyasar da ya a da bata ishe shi ba, bari ya zo ya tauye haƙƙin 'yan jam'iyyar ADC domin ya kawo rigima, wadda in Allah da Allah ba zai ba shi dama ba.
Zuwa yanzu menene matsayar ku dangane da su da suka ware kansu har ma suka kaddamar da ofishinsu a matsayin ofishin jam'iyya, kuma bayan ku ga kunan ku ne halastattu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa da na jam'iyyar ku ta tabbatar ku ne halastattun shugabanni?
To, kamar yadda na tabbatar maka da cewa wayancan mutane ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne, har yau in gaya maka ba su zo jam'iyyar ADC suka yanki kati suka zama 'ya'yan jam'iyya ba. Ba mu san da su ba, amma mun sanar da hukumomi, mun sanar da hukumar zaɓe abun da ta yi.
Ɗaura sunan David Mark a matsayin shi cewa shine halattaccen shugaban jam'iyya a website ɗinta, wannan haramtacce ne. Mun tafi kotu, muna ƙalubalantar su. Kotu ta kira su, sun gagara har yau su amsa laifi, su amsa kiran kotu ma, saboda ba su da abun faɗa. To ina tabbatar maka da cewa ina sake kira ga 'ya'yan jam'iyyar ADC na ƙasa su kwantar da hankalinsu. A matsayina na halattaccen shugaban jam'iyyar ADC, ina yin duk abin da ya kamata. Ba zan yadda su yi amfani da ni domin a cutar da jam'iyya ba. Ba zan yadda a yi amfani da ni a take haƙƙin 'ya'yan jam'iyyar ADC ba. Su zo su shigo jam'iyyar ADC ta halattaccen hanya, su tafi ward ne su je su yi wa 'ya'yan jam'iyyar mu biyayya. Yau sun tafi jihohi, duk jihohin Najeriya sun kawo mana rikici. Wani wuri za ka ji ana cewa muna da ciyamomi guda uku, wani wuri huɗu. Hatta Adamawa yanzu suna kotu, jihar Kebbi suna kotu, jihar Kaduna suna kotu, Edo suna kotu, jihohi da dama. Wannan abun da mutanen nan suka kawo mana jam'iyya, ba za mu yafe musu ba, demokradiyya ba za ta yafe musu ba. Kuma muna ƙoƙari, da izinin Ubangiji za mu naɗa disciplinary committee. Duk wani ɗan jam'iyyar mu a national, kamar tsohon shugaban jam'iyya da muka kama da laifi da board of trustee da aka je aka yi wannan munakisan da su, za mu hukunta su a jam'iyyance.
Kana nufin cewa sun ci amanan ku ne?
Sun ci amanar jam'iyyar ADC, sun ci amanar constitution na Najeriya.
Na'am. To baya ga waɗannan rikita-rikita, shin menene Nafi'u Bala yake bugun ƙirji da har ya samu kansa a cikin wannan jajircewa, baka gudu ba, baka bana baka mika kai bore ya hau ba? Misali, ita gwamnati, jam'iyya mai ci za ta iya neman Nafi'u ta ce Nafi'u ka jarjar ADC na ta hanyar a masa alƙawura na kwangiloli ko na mukami da dai makamantansu, ko a jihar ka da dai makamantansu, saboda ganin cewa yanzu jam'iyyar tana da tasiri, watakila tana tashe yanzu ne take cikin ganiyarta a Najeriya. Me za ka iya faɗa?
To, kamar yadda ka faɗa shine na gaya maka, ni tun tashi na a siyasance na tsaya akan kaifi ɗaya. Duk abun da ya shafi al'umma, insha Allahu in dai suka tura ni na shiga gaba, to ba zan juyo baya ba. Ai yanzu ma ba irin alƙawura da ba su mini ba, ba irin zuwa mutane da ba su turo akan su zo su same ni cewa wannan tsohon shugaban ƙasa ne, wannan tsohon gwamna ne, wannan wane wane ne. Na ce masa harkar demokradiyya, duk abun da suka riƙe a baya, me suka yi wa ƙasar, kuma me suka manta ba su yi wa ƙasar ba? Yau halin da muka shiga a cikin ƙasar nan, duk wa'annan mutane ku kuka jawo mana. Ku yi haƙuri, lokaci ne, ni matashi ne. Kana da ɗa, kai ma kana da ɗa. Yau 'ya'yansu yawancinsu duk 'ya'yansu suna cikin gwamnati. To yau na ce gwamnati abun da ake ba a yin abu da yake kamata ya tafi daidai. Mu zo mu haɗu da matasa mu gyara Najeriya. Don haka ina tabbatar maka da cewa babu gudu babu ja da baya. As far as ni ne shugaban jam'iyya kamar yadda doka ta tanadar da constitution ɗinmu na party da na Najeriya, to sai na ga sai inda buzu, sai na ga inda buzu ya ture wa naɗi.
To amma idan muka duba waɗanda suke da sha'awar shigowa jam'iyya yanzu, hankalinsu zai iya rabuwa biyu. Menene kira ga
Kirana ga al'ummar Najeriya shine, a matsayina na shugaban jam'iyyar ADC, yau ɗin nan meeting, hira da muke da ku, mun yi working committee meeting, mun yi board of trustee meeting, mun agree very soon za mu buɗe portal a hukumance na yin rijistan 'ya'yan jam'iyya. Kuma duk wanda ya karɓi katin jam'iyya in ba signature na ba, to ya karɓi takardar banza wadda doka ba ta san da shi ba. Ba za mu yi amfani da shi ba, jam'iyyar ADC ba ta san da shi ba. Kuma za mu yi wa membership card ɗinmu series number. Duk wadda ba yi da wannan, kowane jiha za mu mata serial number, za mu mata abun da ya tanadi doka, saboda kaucewa rudanin irin waɗannan mutanen da suka zo suka kawo mana.
Na menene ra'ayinka dangane da yadda wasu suke guduwa daga jam'iyyun adawa irin jam'iyyar ku, ana guduwa ana barin jam'iyyar ana koma jam'iyya mai mulki, wanda shine yar manuniya tana nuna cewa watakila ta yiwu ita jam'iyya mai mulki tana son ta koma tsarin jam'iyya na ɗaya bai ɗaya ne? Shin kana ganin hakan zai iya yiwuwa a Najeriya?
To, a ƙarshe ina kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa, idan akwai wani munakisa da ake yi a ƙasa, idan akwai wani tsoratarwa da ake yi wa wa'annan zaɓaɓɓu ko kuma 'ya'yan jam'iyyun adawa, to su sani fa demokradiyya ba ta yiwuwa sai da jam'iyyun adawa, kuma demokradiyya baya yiwuwa sai da adawa. Adawa yana daga cikin kwalliyar demokradiyya.
Idan ka ce ka mai da jam'iyya one party system a ƙasa, to wannan yana nuna wa duniya cewa fa wannan ba demokuraɗiyya ake yi ba, kama karya ake. Wadda kama karya kuma duk ƙasashe muna saka ido, kuma muna sake faɗakarwa al'ummar Najeriya cewa su saka ido. Muddin muka ga abun da bai kamata ba za a yi a wannan, to za mu gayyaci ƙasashen duniya masu raɗin demokradiyya su zo su tabbatar sun taya mu sa ido, sun tabbatar da cewa an bi ka'idar demokradiyya a ƙasar nan.
Menene makomar su Malam Nasiru El-Rufai a cikin jam'iyyar?
Makomar su Malam Nasiru El Rufa'i, makomar su Atiku Abubakar da duk su Peter Obi da su Abubakar Malami da duk waɗannan 'ya'yan coalition ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne. In ka tafi secretariat ɗinsu yanzu za ka ga sun saka African Democratic Congress, ADC, amma ba su saka state secretariat, national headquarters ba, ba su saka ba, saboda sun san su ba 'ya'yan jam'iyyar ba ne. Babu yau wadda ya yanki kati a matsayin shi na ɗan jam'iyyar ADC. Ina so in tabbatar maka da cewa ɗazu ina hawa social media sai na ga wadda yake parading kansa a matsayinsa na sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa, wato shi Rauf Aregbesola, tsohon minista, ya fito ya saka, ya fito ya ɗaura a page ɗin shi na Facebook cewa yau yau ɗin nan, yau nawa ga wata? Yau 19 ga wata, yau ya je ward ɗin shi ya yanki kati a matsayin shi na ɗan jam'iyyar ADC na ƙasa a hukumance. Wadda kuma mu a hukumance mu ba mu buɗe portal ɗinmu har ila yau na yankan kati ba. Wannan shine gayi nan. To har yau ba mu buɗe portal ba. A wacce 'ya'yan jam'iyyar ya je samu? Na kira shugaban jam'iyyar ADC na jihar sa, na tambaye sa, a wani kun buɗe portal ne ba tare da sanin national ba? Suka ce a'a, su ma labari suka ji. To wannan ina kira ga 'yan Najeriya su sani wa'annan mutane ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne, 'ya'yan jam'iyyunsu ne da suka zo da shi daga jam'iyyar da suka tada rigima suka zo da shi. Don haka ba mu san da su ba, kuma mutanen Najeriya su yi watsi da wannan abu da ya yi na karɓan kati. Officially a jam'iyyance ba mu san da wannan ba.
Zuwa yanzu kana ganin akwai rikicin cikin gida a cikin jam'iyyar ku?
To mu dai a cikin gida ba mu san da rikici ba, sai dai mun ji labari wasu sun je suna amfani da sunan jam'iyyarmu sun buɗe ofis, wadda duk hukumomin tsaro mun sanar da su, kuma ana kan bincike. Da izinin Ubangiji ba nan ba da jimawa ba za mu tabbatar muku da cewa ko su bi ka'idar mu su yanki kati, ko kuma su koma gun da suka tada rigima su ci gaba da rigimansu a can.
Na ya tasiri ya kalli karatowar zaɓukan 2027, musamman yadda ita gwamnati take son ta dawo da zaɓen shugaban ƙasa a shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu? Menene ra'ayinka?
To ra'ayina, wannan abu ne mai kyau, don na karanta irin article ɗin da suka rubuta, suna kaucewa irin litigations da kuma matsaloli da ake samu bayan zaɓe in an rantsar da mutane. To wannan abu ne wadda ni na yaba musu. In muddin za a bi ka'idar demokradiyya a yi zaɓe mai inganci, to wannan abu muna goyon bayan shi. A madadin jam'iyyar ADC na ƙasa muna goyon bayan shi 100% wannan abu.
Wani irin taka rawa kake ganin jam'iyyar ADC za ta taka a zaɓuka masu zuwa?
To ina tabbatar maka da cewa kullum yanzu wa'yan talakawa da suka nuna interest ɗinsu a cikin jam'iyyar nan suke ribibi, saɓanin wa'yancan 'yan hayaniyan. Wannan ya nuna maka cewa shugabancin da nake yi shugabanci ne na adalci da kyautatawa da kuma tabbatar da bin ka'ida da doka. Don haka ina tabbatar maka da cewa za mu ci zaɓen shugaban ƙasa, za mu karɓi gwamnoni mafiya yawa a ƙasar nan da izinin Ubangiji, da 'yan takarar sanatoci da za mu tsayar. Za mu tabbatar an bi ka'idar demokradiyya, an tsaye da ɗan takara, kuma mun masa kamfen, mun saka ido, mun tabbatar hukumar zaɓe ta yi zaɓe ingantacce.
Na koma jihar ka, shin ya kalli jam'iyyar da kuma irin tasirin da za ta yi a zaɓukan da suke karatowa?
To lalle jihata, duk in ka tafi ka je jihata, ni ne uban jam'iyya, kuma na kafa foundation wadda duk wadda yau zai zo ya hau ya yi takarar gwamna ko takarar mai, to jam'iyyar dama tana nan underground. Duk arewacin Najeriya ba jihar da take ADC take existing kamar jihata ta Gombe. Wannan na bugi ƙirji saboda irin riko da na yi da kuma irin jajirtattun mutane da nake da su a cikin jam'iyyar. Wannan yana tabbatar maka da cewa in ka ga ba a rantsar da ɗan takarar da muka tsayar na ADC ba, to zaɓe ne ba a yi ba. In Allah da za mu ci zaɓe kuma za mu karɓe ta.
Menene kiran ga waɗanda Su suka ware a gefe suka je suka ƙirƙiri wani abu daban.
To, muna kiransu 'yan siyasa ne, 'yan uwanmu, kuma kowa a cikinsu yana nema wa kansa mafita ne. To, muna kiran kansu da in jam'iyyunsu sun musu zafi, su mai da wukarsu su zo su bi ƙa'idarmu na jam'iyya. Allah ya bani shugabancin nan, ni ba ɗan kowa ba. Suna da 'ya'ya, wasu 'ya'yansu kwamishinoni ne, wasu 'yan majalisu. To, su zo su yi haƙuri yadda Allah ya bani shugabancin nan, su zo su bi ni. Ni kuma in Allah da zan musu adalci. Allah ne ya faɗa da kansa, ya ce idan kai girman kai ka nuna kai ba wannan ba, to shi wadda ya dogara ga Ubangiji, to man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ya isar masa. To in Allah da ni kuma na dogara da Allah, kuma Allah nan da na dogara da shi, ba na bin boka, ba na tsafi. Duk wanda yake tsafi ya yadda da boka ne yake ba da mulki, to ya je shi zai yi ta shan wahala. Ni dai Allah na dogara da shi, kuma Allah nan ya isar mini.
Ƙwarai da gaske. Menene saƙonka zuwa ga al'ummar ƙasar Najeriya?
To, ina kira da al'ummar ƙasar nan da mu mai da hankalinmu, mu duba ƙasarmu, mu sa ƙasarmu a gaba, mu fita daga maganan cewa jam'iyya kaza da jam'iyya kaza, mu yi wa ƙasarmu addu'a. Muna fama da rashin tsaro a cikin ƙasar nan mai tsanani, wadda yau an mai da abun siyasa. Wasu 'yan siyasa sun mai da abun in ba su yi wannan ba, ba za su ci abinci ba, in ba su yi wannan ba, ba za su ci zaɓe ba. To su dubi girman Allah, su ji tsoron Allah, su daina amfani da 'ya'yan talakawa. Suna tura 'ya'yansu American, London, ƙasashen waje, sun ɓoye iyalansu, sun zo suna tunzura 'ya'yan talakawa, ana ta kashe su, suna ba su cocaine, suna ba su makamai, suna shiga jeji suna aikata abubuwa. Ina kira da gwamnatin Najeriya da ta dubi girman Allah, ta daina siyasantar da tsaron ƙasar nan. Na biyu, ta daina shiga shaggan siyasun jam'iyyun adawa. Mu dawo mu tafi kaifi ɗaya, mu a bar jam'iyyun adawa, mu zo mu yi demokradiyya. Muna kira da wasu 'ya'yan jam'iyyu da su daina shigar mana. Idan ka san za ka bar jam'iyyunka, ka ajiye katin jam'iyyarka, ka shiga jam'iyya a hukumance, ba kana daga waje ka ringa kawo mana rikici ba, kamar yadda yanzu wasu suke so su mana. Ba su shiga jam'iyyar mu ba, amma sai haɗa wutar rigima suke ta yi ta ko ta ina. Wannan kuma na jajirce, na ce babu gudu ba ja da baya. Ko kai waye ne, duk girman ka, duk mukamin da ka riƙe, in ka zo ka ce za ka cakuli jam'iyyar ADC, jam'iyyar ADC da muka rene ta, muka bauta mata, muka tabbatar da yau ita ta tsaya da kafafunta, kai sha'awarta, ba ka yi sha'awar shiga APGA ko NNPP ko Labour ba, yau ka shigo jam'iyyar nan, to dole ya zama dole ka zo ka bi ka'idar jam'iyyar ADC, kuma dole ka mutunta waɗanda ka shigo ka same su. Kuma ko kai waye, in ka zo za mu tura ka ward ɗinka, ka je ka daraja shugabanninmu daga ward level, ka shiga jam'iyya daga ward level, sannan mu recognizing ɗinka a national, ko kai waye.
Na'am, to muna godiya.
Na gode.
Politics. Zan so ka ɗan yi maganan yaran Kebbi ɗin nan so da
Ina so in yi amfani da wannan dama a matsayina na shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa in kira, in drawing attention na hukumar zaɓen Najeriya, wato INEC, ta zamana kamar yadda aka kira ta Independent National Electoral Commission, wato hukuma ce mai zaman kanta wadda ba ta da zaɓi sai zaɓin al'umma, sai bin ƙa'ida. To a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar ADC, akwai abubuwan da kuka yi kuskure wadda already wannan case ɗinmu yana kotu. Daga radda waɗannan mutane suka zo suna claiming, suna ikirarin kansu su ne shugabanni. Muna so ku sani, hukumar zaɓe, cewa a matsayina na shugaban jam'iyyar ADC na riko, ni zaɓe na aka yi, kuma kun je wurin zaɓen nan, kuma tenure na bai ƙare ba, convention ya kawo ni, ba naɗa ni aka yi ba. Amma yau abun mamaki shine an wayi gari wai yau hukumar zaɓe a wani sashinta na social media, wato website ɗinsu, sun ɗaura sunan wani wadda ba ɗan jam'iyyar ADC ba. Wannan muna Allah wadai da abun da kuka yi, kuma muna sake kira gare ku cewa ku janye wannan abun da kuka yi, saboda already case ɗinmu yana kotu. Kotu ce kaɗai za ta tabbatar da cewa waye sahihin shugaban jam'iyyar ADC. Duk wani corresponding, wani takardu da wayannan mutane za su shigar a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyya, kamar yadda muka sanar da ku tuntuni, wannan ya zama ba halattaccen takardu ba ne, ku yi watsi da su. Duk wani abu da za a yi hulɗa da sunan jam'iyyar ADC A matsayina na shugaban jam'iyya, muddin ban sani ba, wannan ya zama na is null and void. Ba mu san da shi ba, kuma ba za mu yarda da shi ba. Kuma muna kalubalantar wannan hukunci da kuka yi, kuma muna sake kira a madadin 'ya'yan jam'iyyar ADC na ƙasa, ku yi maza maza ku gaggauta janye wannan abun da kuka yi kafin mu sanar da hukumomin tsaro abubuwan da za a yi a gaba.
Wannan mutane muna ƙasa bari mu.
Eh, su ne ai na ga suna ta bugawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. A wannan gaba ina so in yi amfani da wannan dama a madadin kaina da iyalaina da 'ya'yan jam'iyyar ADC na duk tarayyar Najeriya da duk shugabannin jam'iyyar ADC mu jajanta wa al'ummar jihar Kebbi da gwamnatin jihar Kebbi da duk wadda wannan abu ya shafa. Muna musu jaje, muna musu jaje, kuma muna tabbatar da cewa in Allah da idan Allah ya ba mu dama, za mu ɗauki darasi ga wannan abu da ya faru, za mu kawo canjin yanayi, za mu kawo canjin harkar tsaro, mu tabbatar da wannan abun an daina yin shi a ƙasar nan. Ina sake kira da gwamnatin tarayya, tana ƙoƙari a kan harkar tsaro saɓanin da. Ina jinjina musu a wannan gaba. Duk adawar da za mu musu, muna jinjina musu, suna ƙoƙari. Amma a wannan gaba muna sake kira gare su a sake ɗamara, a sake saka ido, a sake tabbatar da cewa ba a saka siyasa a wannan al'amari ba. Duk wadda wannan abu ya shafa kuma, ina so gwamnatin tarayya, muna kira gare ta da babbar murya ta tabbatar da ta kuɓutar da wayannan 'ya'yan al'umma da aka yi wa wannan. Ba wadda dama alkawarin da gwamnati ta ɗauka shine kare rayukanmu da dukiyoyinmu. Wannan kuma ya zama ya wajaba a kanta ta yi. Don haka muna kira da babbar murya, dole gwamnati ta tashi tsaye ta tabbatar da wannan abu bai sake faruwa ba.